Wai su zo su haɗa Bahaushe da Bafulatani faɗa. Allah ba zai yarda ba. Ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. Jama'a, mata na hudu, biyu Hausawa, biyu Fulani, duka suna da 'ya'ya daga gurinsu. To, ɗan da Bafulatana ta haifa da ɗan da Bahaushiyar ta haifa, wa da ƙani ne, suna da gado. To, ya za ka yi ka raba su? Wai za a raba Hausawa da Fulani. Dala ku yi hankali da wannan kalmar. In ka kashe musulmi ɗan uwanka, ka halaka. In ya kashe ka shi ma dan kabilanci, ya halaka. Allah kar ka ba su iko su haɗa mu faɗa a Najeriya. Kira ga kowane gari a je a shirya matasa aƙalla su kai 500, su fita a rarraba su hanyoyi, su je su kamo 'yan kidnapper, su kamo bandit. Da ƙarfin Allah za ku yi. Ko samarinmu banza ne? Shugaban sojojin Najeriya, da Allah samarinka su je su tare mana ƙasarmu da ƙarfin Ubangiji. Allah ya baka soja, Allah ya baka kyakkyawar magana, ka ce baka cikin masu ƙullawa Najeriya sharri. Sojojin Najeriya, Allah ya muku albarka. 'Yan sandan Najeriya, Allah ya muku albarka. Mu masu wa'azi, Allah ya mana albarka. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. A je a kamo maɓarnata, ku bi dukkan layuka, kar ku kwanta, kar ku yadda su hana mutane girbi.
In ka diba 'yan ta'addar jihar Katsina, da wuya ka samu bindiga 700, amma sai mutanen nan guda uku ramammu cikin yunwa su zo su kori mutum 1000, muna ji muna gani. Kowa ya shiga ɗaki, ya shige cikin zaure, ya shige cikin ƙarƙashin gado ya ɓoye. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, malamai, ga malam nan, ga sauran malamai da ke wurin nan, akwai haƙƙi wurin ku, ku gaya ma mutane abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga wanda ya zo zai ƙwace maka dukiyarka, ko zai cutar da kai, ko zai cutar da iyalinka. Mi Ubangiji ya faɗa kai? Ki aka kar ka bashi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in an kashe ni fa? Ya ce ka yi shahada. Ya ce in na kashe shi wa? Ya ce ya mutu dan wuta. Kuma wani irin kaskanci ne ke za ka gani? Ina wani irin kaskanci ya wuce ka tsaya an daure ka, kana ji kana gani wani na zina da matarka ko diyarka? Wani kaskanci za yi amfanin rayuwa in ka tsaya? Mi rayuwa za ta yi ma? Da akwai cin mutuncin da ai maka shi ma ƙara ka mutu. Dan me muke bari a neman wannan abu? Duk garuruwan da suka san sun shirya suna tsare ƙauyukan su, wallahi in sun zo zagaye wuraren suke, ba su shiga wannan ƙauyukan. Sai mun tashi tsaye, sai mun zama maza, mun zama maza. Duk inda mutum biyar ko 10 ya zo garin ku, kuka hito ku 500, wallahi in yayi ƙoƙari ya halbi mutum uku, kun kai mashi, kun cin mashi, kun kama shi, ko wane ne. Ƙaryar banza ce, sun yi mu tsoron mutuwa, ƙaryar banza ce. Dama abin da suke so su tsorata mutane, ai maka burga a tsorata ka. Dan me za mu bari a tsorata mu, ai mana burgar banza? Ƙarya ce.